Falala da daraja da Allah ya tarar a cikin watan Rajab. Wannan wata mai girma ne, wata mai daraja, wata mai alfarma, domin a cikin daren juma'an farko ne aka sami cikin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma akwai abubuwa masu ɗimbin yawa wanda Allah ya bamu a cikin wannan wata. Sannan kaɗan daga cikin bayanin wannan wata, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah ya ce watan Rajab watan shi ne, watan Sha'aban watan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, watan Ramadana ita kuma wata ne na al'umman Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma mu ƙara ganewa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi mana bayani, ya ce duk wanda Allah ya zaɓe shi da falalansa da rahamansa da jin kansa, ya ba shi dama ya yi azumin ranar farkon na ranar Alhamis na farkon wata, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya yi azumin Alhamis ɗin farko na cikin watan Rajab, Allah subhanahu wa ta'ala haƙƙinka, darajanka, martabanka, Allah zai shigar da kai aljanna, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Masoya Annabi, akwai waɗansu tasbihai da ake biyawa tun daga 1 ga wata zuwa 10 ga wata, da kuma waɗansu tasbihai da ake biya tun daga 10 ga wata zuwa 20 ga wata, da kuma waɗansu tasbihai da ake biyawa tun daga 20 ga wata zuwa 30 ga wata. Su ma suna da daraja, suna da martaba, suna da falala. Amma mu haɗu da ku a cikin kashi na gaba, in Allah ya yarda za mu yi muku wannan bayanin albarkacin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Daga almajiranku Imam Ismail Ibrahim daga Kusfa Zaria. Allah ka bar mu da Annabi.